Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na musamman. Yau mun kawo muku wani katafaren shiri game da shahararren mawaƙin nan mai ƙwazo, mai farin jini, wanda ya sha bamban da sauran mawaƙan da muke da su a wannan nahiya tamu mai albarka. Shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa, jigon mawaƙan Hausa na zamani kenan, wanda ya kasance ɗaya tamkar da dubu. Saboda haka wannan shahararren mawaƙi ya kasance mawaƙi ne na musamman, ba wai mawaƙi ba kawai. A koyaushe ana kallonsa wato a matsayin ginshiƙin wato sabon salo na mawaƙan Hausa, wato modern Hausa music. Shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya samu nasararsa ne wato ta fannin basira, ƙwazo da kuma fahimtar yanayin da rayuwar al'ummar Hausawa ta ƙunsa. Saboda kamar sauraro, wannan shahararren mawaƙi yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan da sun cancanci yabo da jinjina game da irin gudunmawar da suke bayarwa a fannin waƙa, wato da irin saƙa zance da suke yi a ɓangaren waƙa. Domin ba kowane irin mawaƙi ne zai iya tsayawa ya tsara maka zance a cikin waƙa sannan kuma ta yi daidai da irin kiɗan da aka ɗora ba. Salon waƙa na musamman wanda Nura M Inuwa yake yi. Nura yana samar da salo wato na musamman da ya keɓe, wato ya keɓe shi da sauran mawaƙa. Musamman irin salon da yake yi ta fannin sakin wato kiɗan gargajiya da kuma na zamani, wato afrobeat, wanda ya kasance ya haɗa da waƙoƙinsa suna wato sun haɗa da salon soyayya, nuna kishin ƙasa da kuma faɗakarwa. Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ƙwarai da gaske idan za a ba da lambar yabo a yanayin yadda waƙoƙinsa suke tafiya, ya kamata Nura M Inuwa shi zai dinga lashe wannan zango. Saboda haka Nura M Inuwa yana iya rubuta waƙa sannan kuma ya rera ta. Sannan Nura M Inuwa baitin waƙarsa na farko yana ɗaga shi domin mai sauraro ya inga bitar wannan baiti a cikin zuciya, domin baitin farko shi kan ja duk wani mai sauraron waƙa ya ji waƙa ta burge shi. Saboda haka masu sauraro, a cikin waƙoƙin Nura M Inuwa na da da kuma na yanzu akwai wasu salo daban-daban da sauran mawaƙa ba su fahimta ba. Saboda haka da wannan nake cewa masu sauraron mu, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha, ku daure ku danna mana subscribing sannan ku danna alaman ƙararrawa, wato inda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Saboda kama sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun fitattun waƙoƙin shahararren mawaƙi Nura M Inuwa waɗanda suke da zafi na wannan zamani. Domin Nura M Inuwa fa yanzu ya zage dantse wajen sakan muku waƙoƙi ba ƙaƙƙautawa. Saboda haka masu sauraro, kada ku manta ku dinga mana like sannan ku dinga mana sharing a dukkanin bidiyoyinmu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shiri a kowane lokaci. Mun gode da saurarwa, huta lafiya.